Terör örgütlerinin tamamı insanlığın ortak düşmanıdır. DAEŞ neyse FETÖ odur. PKK neyse Boko Haram, El Şebab aynıdır.
Wani yunkurin juyin mulkin da bai yi nasara ba a Turkiyya ya haifar da ƙorafe-ƙorafe da tasiri mai girma har zuwa dubban milamilai da ke nesa. Ƙasashen Afirka sun nuna goyon bayansu ga gwamnatin ƙasar bayan gazawar yunkurin ruguza tsarin demokuraɗiyya da aka yi a ranar 15 ga Yulin 2016. Shugabannin ƙasashen Afirka da kansu sun kira shugaba Recep Tayyip Erdogan ta waya domin yin Allah wadai da yunkurin juyin mulkin tare da bashi cikakken goyon bayansu. Wannan goyon baya da aka nuna wa Turkiyya ba haka kawai ya faru ba. Afirka na ɗaya daga cikin manyan wuraren da ƙungiyar ta'adda ta Fethullah Gulen FETO ta mayar da hankali yayin da take shirin ƙaddamar da wani juyin mulkin da bai yi nasara ba. Kamar yadda shugaba Erdogan ya bayyana, ƙungiyar FETO ta yi yunƙurin cin gajiyar ƙasashen Afirka fiye da kowane wuri. Shekaru da dama ƙungiyar ta'addancin ta yi amfani da makarantu da cibiyoyin ilimi a matsayin makami don samun iko ta haramtacciyar hanya a faɗin nahiyar da kuma rainon waɗanda za su zama jami'an gwamnati da 'yan siyasa zuwa gaba. Ƙungiyar FETO ta shafe shekaru da dama tana ɓoye a bayan fage, tana yaudarar mutane da alƙawuran ƙarya da kuma amfani da addini ta hanyar ƙarairayi da barazanar fallasa da kuma ba da cin hanci. Sai dai kuma a ranar 15 ga Yulin 2016 ta fallasa wannan muguwar ƙungiya mai zubar da jini gaba ɗaya lokacin da ta yi yunƙurinta na ƙarshe domin cimma babban burinta, wato juyin mulki. Yunƙurin kifar da gwamnatin da al'umma ta zaɓa ta hanyar demokuraɗiyya ba abu ne da al'ummar Turkiyya za su iya kau da kai daga gare shi ba ko su manta da shi. Mutane sun fito sun yi tururuwa akan tituna domin nuna turjiya, inda suka bijirewa harbin bindiga daga sojojin da suka yi tawaye. Hatta jiragen sama masu saukar ungulu da na yaƙi da suke shawagi a sama ba su tsorata su ba. Wannan wani babban nuni ne da bajinta da kishin ƙasa da ba a cika ganin irinsa ba daga fararen hula waɗanda suka ƙudiri aniyar kare demokuraɗiyya da kuma ƙasarsu mai daraja. Saƙon umarni daga shugabanninsu na ɓoye waɗanda suka shafe shekaru da dama suna ɓuya a Amurka ya sa mambobin ƙungiyar ta'addancin sun ratsa tare da shiga cikin sassan gwamnati da tsarin shari'a da aikin soja da 'yan sanda da fannin kasuwanci da kafafen watsa labarai da kuma tsarin ilimi, yayin da suke yunƙurin murƙushe fararen hula waɗanda ba su ji ba ba su gani ba da tankokin yaƙi. A lokaci guda kuma suna shirin jefa bama-bamai a gine-ginen gwamnati, suna shirin mamaye kafafen yada labarai tare da ƙoƙarin tsoratar da al'umma domin su miƙa wuya. A wannan dare mai cike da tarihi, 'yan Afirka da dama da ke zaune a Turkiya su ma sun garzaya zuwa wuraren taruwar jama'a, inda suka tsaya kafaɗa da kafaɗa da al'ummar Turkiya. Jim kaɗan bayan kawo ƙarshen yunƙurin juyin mulkin, saƙonnin taya murna da nuna goyon baya suka dinga shigowa zuwa birnin Ankara daga sassan Afirka daban-daban, daga Somaliya zuwa Sudan, Afirka ta Kudu da Niger da sauran ƙasashe. Ƙasashen Afirka sun ɗauki ƙarfin matsayi na nuna cikakken goyon baya tare da tsayawa kafaɗa da kafaɗa da Turkiya. Shirin ƙungiyar FETO bai tafi daidai yadda suka tsara ba. Wasu jarumai ne suka hana su samun nasara. Haka kuma ƙasashen duniya sun nuna gagarumin goyon baya ga wannan turjiya ta al'umma. Yayin da hankalin duniya baki ɗaya karkata ga ƙasar Turkiya da fafutukarta ta kare demokuraɗiyya, kiran sallah ya dinga tashi daga masallatai a faɗin ƙasar cikin dukkan dare. Zuwa fitowar alfijir, nasara ta zama ta Turkiya da kuma tsarin demokuraɗiyya. A halin yanzu ana gudanar da bukukuwan tunawa da ranar 15 ga Yuli a kowace shekara a matsayin ranar demokuraɗiyya ta haɗin kan ƙasa. Duk da haka, fafutukar bata ƙare ba. Sabon tsari ne ya fara domin tabbatar da cewa jinin shahidai 253 da waɗanda suka raunata bai tafi a banza ba, kuma tsarin demokuraɗiyya ba zai sake fuskantar irin wannan barazana ba. Wannan tsari yana kuma da nufin tabbatar da cewa an tarwatsa ƙungiyar FETO baki ɗaya har abada, kuma an kakkaɓe gurɓatattun mambobinta masu haɗari waɗanda suka ratsa cikin sassan hukumomi, an fallasa su, sannan an gurfanar da su a gaban shari'a. Fethullah Gulen ne ya kafa ƙungiyar ta'addancin wadda ta bazu zuwa sassa da dama na duniya tun daga shekarar 1960.
Ya kafa makarantu a ƙasashe da dama, inda ya dinga janyo hankulan ɗaliban da ba su san komai ba da alƙawuran ba su tallafin karatu, kafin daga bisani ya ɗora su domin su yi aiki a wajen cimma ɓoyayyun manufofin ƙungiyar. Bayan kammala karatun waɗannan ɗalibai, an bayyana cewa ƙungiyar ta yi amfani da hanyoyinta da kuma dangantakar da take da ita wajen sanya su a manyan mukamai masu tsari a sassan gwamnati da na kamfanoni masu zaman kansu domin ciyar da bukatunta gaba a faɗin duniya har ma da nahiyar Afirka. Shekaru da dama wannan barazana da aka tsara da kyau ta ci gaba da girma a asirce a faɗin duniya. Ƙungiyar ta ta'adda ta Fethullah, wato FETO, ta ratsa cikin ƙasashen Afirka ta hanyar makarantu da hanyoyin sadarwa na kasuwanci da kafafen yada labarai da kuma amfani da kamun kafa na siyasa. Ta gudanar da ayyukanta ne a ƙarƙashin sunan ƙasar Turkiya da kuma albarkatunta. Amma a zahiri tana aiki ne mai cutarwa ga ƙasar Turkiya gami da ƙasashen da suka karɓe ta hannu biyu. Barna da cutarwar da suka yi tana da zurfi kuma ta shafi fannoni da dama. Ƙungiyar FETO ta gudanar da ayyukanta ne a faɗin sassan ilimi da siyasa da tattalin arziki da kuma kafafen yaɗa labarai. Ta kuma dasa kanta a cikin al'umma a yankuna daban-daban ta hanyar amfani da alaƙar zamantakewa. Ƙungiyar ta'addancin ta gabatar da kanta a matsayin wata fafutuka ta farar hula daga ƙasar Turkiya wadda ke ba da ingantaccen ilimi. Amma waɗancan makarantu sun kasance yaudara ce kawai da ɓoye gaskiya. Makarantun da ke da alaƙa da FETO sun bazu kusan kowane saƙo na nahiyar Afirka da ma sauran sassan duniya. A faɗin duniya baki ɗaya, ƙungiyar ta'addancin ta dasa kanta a cikin gwamnatoci da hukumomi da kuma al'ummomi. FETO ba ƙungiyar ilimi ba ce kaɗai, tsari ne na duniya baki ɗaya da aka gina shi domin ya ratsa cikin ƙasashe kuma ya juya tunani da ra'ayoyin al'umma. Tasirin abin da ya haifar a fannin tattalin arziki yana da matuƙar girma. Daga kuɗaɗen shiga na ɓangaren ilimi a Afirka kaɗai, ƙungiyar FETO ta dinga samun sama da dalar Amurka miliyan 300 a kowace shekara. Makarantu shida kacal a ƙasar Tanzania suna samar da dalar Amurka miliyan 17.5 a duk shekara. Kamfanoninta da hanyoyin sadarwa na kasuwanci sun kafa wasu killatattun da'irorin tattalin arziki waɗanda suka fi ƙarfin ikon bincike da sanya wa idanu na hukuma a cikin gida. Waɗannan kuɗaɗe ba su koma ƙasar Turkiya ba, an yi amfani da su ne wajen ɗaukar nauyin ayyukan FETO na ƙasa da ƙasa da dabarun farfagandarta, kuma a ƙarshe har da wannan yunƙurin juyin mulki wanda bai yi nasara ba. Sai dai kuma ta hanyar gagarumar fafutuka ta diflomasiyya, ƙasar Turkiya ta yi nasarar wargaza dukkan sansanonin wannan ƙungiya ta ta'addanci a faɗin nahiyar. Sakamakon gagarumin taimako na musayar bayanan sirri daga ƙasashen Afirka, hukumar lura da bayanan sirri ta ƙasar Turkiya, MIT, ta kama tare da dawo da manyan mambobin ƙungiyar FETO da dama zuwa Turkiya. Ƙasashe irin su Murtaniya da Senegal da Mali da Zambia da Burkina Faso da kuma Sudan ta Kudu sun rufe waɗannan hukumomi da makarantu masu alaƙar ta'addanci ko kuma suka miƙa ikon gudanar da su ga gwamnatin Turkiya. An canza fasalin wasu daga cikin waɗannan cibiyoyi na ilimi, inda a halin yanzu gudanar da su ke ƙarƙashin gidauniyar bada agajin ilimi ta ƙasar Turkiya mai suna Ma'arif Foundation, wato gidauniyar Ma'arif. Martanin Turkiya ya kasance na jajircewa da ƙwaƙƙwaran matsayi, kuma haɗin gwiwar da ƙasashen Afirka suka bayar ya kasance cikin hanzari. Gidauniyar Ma'arif ta Turkiya ta tattauna da gwamnatocin Afirka ɗaya bayan ɗaya, inda ta ƙulla yarjejeniya da ƙasashe da dama, kuma ta karɓi ragamar tafiyar da makarantun a hukumance. Zuwa yanzu an kammala tattaunawa da ƙasashen Afirka 26, kuma an miƙa tsofaffin makarantun FETO sama da 150 ga gidauniyar Ma'arif, tare da ɗalibai sama da 25,000 da ke ci gaba da karatunsu cikin kwanciyar hankali da aminci. Ƙasar Gini ce ƙasar Afirka ta farko da ta amsa kiran ƙasar Turkiya. An rufe makarantun FETO kuma aka miƙa makullinsu ga gidauniyar Ma'arif Foundation. Sauran ƙasashe ma sun bi sau, ciki har da Somaliya da Sudan da Niger da Jamhuriyar Congo. Ɗaya bayan ɗaya makarantun suka sauya hannu. Guda takwas a Niger, biyar a Sudan, biyu a Somaliya da kuma uku a Jamhuriyar Congo. A shekarar 2018 shugaba Erdogan ya gudanar da ziyara zuwa ƙasashen Algeria, Mauritania, Senegal da Mali, inda ya tattauna wannan batu da kansa da kowane shugaba da ya gana da shi. Babu ko guda ɗaya daga cikinsu da ya ƙi amincewa da batun.
A ƙasar Senegal, makarantu 12 ɗauke da ɗalibai kusan 3,000 ne aka miƙa wa gidauniyar. Kuma a ƙasar Mali, wadda ta kasance ɗaya daga cikin manyan sansanonin FETO mafi ƙarfi a nahiyar a da, an yi nasarar karɓe ragamar makarantu 18 daga hannun ƙungiyar ta ta'addanci. Labarin ba tsaya ga batun miƙa aikin gudanarwa ba kawai. Turkiya ta sake dawo da waɗannan makarantu cikin hayyacinsu bayan shafe shekaru da dama ana gudanar da su ba daidai ba a ƙarƙashin ikon FETO. An sabunta gine-gine kuma an gina sabbi, sannan sabbin malamai da sabuwar manhajar karatu da kuma sabuwar azama su ne suka mamaye azuzuwan. Sakamakon hakan kuwa ya kasance samar da ingantaccen ilimi mai nagarta. A yau ɗalibai 70,000 ne a ƙasashe 66 na duniya ke karatu a makarantun Ma'arif, wanda hakan ya mai da su ɗaya daga cikin manyan cibiyoyin ilimi na ƙasa da ƙasa mafi girma a duniya. Amma duk da haka, waɗannan makarantu ɓangare ne guda kawai na ayyukan da Turkiya ke gudanarwa a faɗin nahiyar. A shekarar 2011, lokacin da fari da yunwa suka addabi Somaliya, ƙasashen duniya suka yi tsit, amma ƙasar Turkiya ba ta yi shiru ba. Shugaba Erdogan ya sauka a birnin Mogadishu tare da iyalansa a gefensa. Matakin da aka ɗauka a ranar ya zama farkon wani babban yunkuri na haɗin gwiwa wanda zai sa kowane saƙo na wannan shiya bisa kyakkyawan ƙudurin Turkiya. An gina rijiyoyin burtsatse fiye da 1,000 a cikin shekaru 10 a cikin al'ummomi daban-daban, wanda hakan ya sake inganta samar da ruwa a nahiyar. An gina asibitoci da ɗakunan shan magani da aikin tiyatar idanu ta yanar ido ya kyautata kawar da makanta ga dubun dubatar mutane marasa galihu. Wani asibiti da aka lalata a lokacin yaƙin basasa a Somaliya ya sake farfadowa daga baraguzan gine-gine saboda aikin da Turkiya ta yi. A yau shine cibiyar lafiya mafi girma a yankin. Kamfanin jiragen sama na Turkish Airlines ya haɗa manyan biranen Afirka da sauran ƙasashen duniya ɗaya bayan ɗaya. Kuma dubun dubatar matasan Afirka sun samu gurbin karatu a jami'o'in Turkiya ta hanyar shirin tallafin karatu na Turkiya, wato Turkiye Scholarship. Wasu daga cikinsu sun kasance matasan da suka tsaya kafaɗa da kafaɗa da al'ummar Turkiya a ƙarƙashin irin wannan yanayi mai ban tsoro na ranar 15 ga watan Yuli. Makarantu, asibitoci, rijiyoyi, gadoji, tallafin karatu, tubali bisa tubali, zuciya da zuciya, an gina abota wadda kuma take nan tsaye daram a yau. Tunawa da su gami da martaba su bai takaitu ga ƙasar Turkiya kaɗai ba. A yau sunayen shahidai na ranar 15 ga watan Yuli na ci gaba da rayuwa a ƙasashen Kamaru, Burundi, Chadi, Benin, Habasha, Somalia da kuma Djibouti. An ɗaukaka sunayensu har abada ta hanyar gina abubuwan tunawa da su da rijiyoyin burtsatsai da kuma nuna gagarumar godiya ta ban girma daga al'ummomin waɗannan yankuna.